Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta haramta wa manyan motocin ɗaukar dakon man fetur bin titunan ƙasar. Shugaban sojin ƙasa na Najeriya ya kai ziyarar aiki jihar Zamfara da nufin ƙarfafawa soji gwiwa wajen yaƙi da 'yan bindiga a jihar. Ƙasar Amurka ta musanta zargin ɗaukar nauyin Boko Haram da kuɗin da ake bayarwa na tallafin USAID. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labaran rana. A yau dai muna Alhamis 21 ga watan Sha'aban shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 20 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kula wato kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Hukumar kula da haƙar mai ta Najeriya NMDPRA ta haramtawa motocin dakon mai bin titunan Najeriya. Hukumar ta ce haramcin zai fara aiki ne daga ranar 1 ga watan Maris mai kamawa. Hukumar ta haramtawa motocin da suka ɗauko mai da ya kai lita 60,000 ne domin hana ci gaba da tashin gobara da ake yawan samu da dama a ƙasar. Yayin da yake yi wa 'yan jarida ƙarin bayani, daraktan adanawa da tsara raba man fetur wato Obugo Okoha ya ce sun ɗauki matakin hakan ne domin saka wato sakamakon yawan faɗuwar motocin da ake samu, kuma suna sa ran hakan zai taimaka wajen rage faɗuwar motocin a titunan. Ya ce sun ɗauki matakan guda 10 domin hana faruwar haka a nan gaba. Daga cikin waɗanda aka gana da su akwai hukumar tsaron farin kaya ta DSS da hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa FRSC da hukumar wato da ƙungiyoyin masu dakon mai wato da ƙungiyoyin masu motocin dakon mai da sauran hukumomi daban-daban da ke da alaƙa da ɓangaren. Hukumar Shari'a ta Najeriya ta ce har yanzu Justice Maurice Ikpambese shi ne alƙalin alƙalai na jihar Benue. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawun hukumar Kemi Obenge. Sanarwar ta ce Maurice shi ne alƙalin alƙalai na jihar Benue har sai lokacin da aka gabatar mata da ƙorafi akan zargin da ake yi a kansa kuma aka gudanar da bincike. A cewar hukumar shari'a ta ƙasa, amincewa da cire alƙalin alƙalan da majalisar dokoki ta jihar ta yi ba ya kan doka. Majalisar dokoki ta jihar Benue ce dai ta amince da cire alƙalin alƙalai na jihar bayan zarginsa da hannu akan kashe wasu maƙudan kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba da kuma saɓa dokokin aiki. Sai dai hukumar shari'a ta Najeriya ta ce cirewar ba ta bisa tsari kuma har yanzu yana nan a matsayinsa na alƙalin alƙalai a jihar. Majalisar Dattawa a Najeriya ta yi sammacin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro Malam Nuhu Ribadu da shugaban hukumar tsaron farin kaya ta DSS da shugaban hukumar leƙen asiri da shugaban hukumar tattara bayanan sirri ta ƙasa kan zargin amfani da tallafin USAID wajen ɗaukar nauyin mayaƙan Boko Haram a Najeriya. Matakin ya biyo bayan ƙudurin ɗan majalisa daga Bauchi Abdul Ningi wanda ya gabatar a zauren majalisar. Ƙudurin ya samu goyon bayan ɗan majalisa daga jihar Borno Sanata Ali Ndume da sauran 'yan majalisar. Ko da cewar gwamnatin Amurka ta ce tana gudanar da bincike kan yadda aka bayar da tallafin, amma majalisar ta buƙaci manyan jagororin tsarin wato tsaron Najeriya da su bayyana a gabanta domin yin bayani dangane da zargin. Shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya mara baya kan ƙudurin tare da yabawa shugaba Bola Ahmed Tinubu kan ƙoƙarinsa wajen magance yaƙar wato yaƙi da mayaƙan Boko Haram. Ya ce bincike ne kaɗai zai iya tabbatar da zargin da ake yi kan waɗanda ke ɗaukar nauyin Boko Haram a Najeriya. Masu kallo da sauraro, labaran rana kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Muna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawo ta hanyar kira ƙwaya ko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
A cikin salo na bazata, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da ta shafe tsawon lokaci ba tare da tana aiki ba. 'Yan Najeriya, ba mafarki kuke ba, da gaske ne kamfanin NNPCL aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan ƙaranci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan bayan da matatar mai ta Fatakwal ta koma aiki tun a watan Nuwamba da ya gabata. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita miliyan 4.900 na man fetur da kuma man dizal lita miliyan 2.900, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita miliyan 1.900 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya ta hanyar cika alƙawuran faranta musu a ɓangaren. A halin yanzu ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Waiwaye akan matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum. Na san cewar kun gamsu alƙaluman sun ruɓanya, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me? Tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa. Na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu
Mu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada ku manta, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Babban hafsan sojin ƙasar Najeriya, Lieutenant Janar Olufemi Oluyede, ya kai ziyara aiki jihar Zamfara, wanda shine karonsa na farko tun bayan zamansa shugaban sojin Najeriya.
Olufemi ya kai ziyarar ne a yau Alhamis kuma ya sauka a Gusau, babban birnin jihar. Yayin ziyarar ya karɓi bayanai dangane da ayyukan da jami'an sojan suka ƙaddamar a jihar. Ziyarar ta mai da hankali ne domin ganin an sake ɗaukar sabbin dabarun yaƙi da 'yan bindiga a jihar. Haka kuma ziyarar za ta ƙarfafa wa sojin gwiwa wajen ci gaba da yaƙi da 'yan bindiga. Jihar Zamfara na shan fama da hare-haren 'yan bindiga wanda ya yi sanadiyyar rasa rayukan dubban mutane a jihar. Babban hafsan tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ya ce fiye da 'yan Boko Haram 120,000 ne suka miƙa wuya, ciki har da iyalansu, bayan samar da dakarun Operation Safe Corridor a shekarar 2016. Janar Musa ya kuma ce zuwa yanzu akwai wasu 789 da ke ƙarƙashin cibiyar kula da tubabbun mayaƙan Boko Haram. Mutane 789 da ke ƙarƙashin su a yanzu ana sa rai za su samu 'yancin komawa rayuwa cikin al'umma a cikin shekarar da muke ciki. Janar Musa, wanda Air Vice Marshal Sayo Olatunde ya wakilce shi a wajen taron masu ruwa da tsaki kan tubabbun 'yan ta'addan, ya ce dakarun da aka samar an tsara haka ne domin masu son ajiye makamansu tare da miƙa wuya. Sannan ya ce waɗanda za a yaye za a ba su wasu kuɗaɗe da za su fara ƙananan sana'o'i, wanda yana daga cikin horon da aka ba su, kuma hakan zai taimaka musu wajen ganin sun gina sabuwar rayuwa da za su koma cikin al'umma. Ƙasar Amurka ta ce babu wata hujja da ke nuni da cewar ana ɗaukar nauyin mayaƙan Boko Haram da tallafin USAID. Jakadan Amurka a Najeriya Richard Mills shi ne bayyana haka, wanda ya yi watsi da zargin. A ganawar, wato a wata ganawa da ƙungiyar gwamnonin Najeriya a Abuja, ya ce babu wata hujja da ke nuni da cewar ana ɗaukar nauyin mayaƙan Boko Haram da tallafin da ake warewa wato ƙungiyar USAID. A cewarsa babu wata ƙasa da ta fi yin alawadai da mayaƙan Boko Haram kamar Amurka. Sannan ya tabbatar da cewar ƙasar Amurka za ta yi aiki kafaɗa da kafaɗa da gwamnonin Najeriya wajen bincike dangane da zargin da aka yi. Ya kuma ce a shirye yake da su gudanar da binciken haɗin gwiwa da ƙasar Amurka dangane da zargin. Wani ɗan majalisa a ƙasar Amurka ne dai ya fito da zargin cewar ana amfani da kuɗaɗen da ake fitarwa da wato don tallafin USAID wajen ɗaukar nauyin Boko Haram a Najeriya da kuma wasu ƙungiyoyin ta'addanci a ƙasashen duniya. To da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran na rana daidai wannan lokaci da agogonmu ke nuni da ƙarfe 12:30 na rana. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu wuni lafiya.